Yasa shi malami wakili ne na al'umma, kuma hakkin da yake kansa shine dole ya gaya wa mutane gaskiya, sawa'un suna so ko ba sa so. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Saboda haka faɗin manzon Allah, umirtu an uqatila nas, cewa an mun umarni da in yaƙi mutane, faɗan ta'assubanci, yaƙin ta'assubanci ba faɗan addini ba ne ba. Da mun ga ganin wayannan abubuwan sun faru a wannan ƙasa tamu, kamar yadda kuma suke faruwa a wasu ƙasashe, kamar yadda hakan yake faruwa a ƙasan Ghana. A Ghana akwai wani gari origin da ake kiransa da suna Buko. Wannan garin gari ne wanda yake na musulmai, to amma mummunar yaƙin da aka cusa a cikinsu na ta'assubanci, yaƙi ne wanda ya kamata wayannan ƙabilun guda biyu su ji tsoron Allah. Ga saƙo, saƙo daga Dutsen Tanshi, dan suna jin yaren Hausa, kuma mun san kuna bibiya, to ku ji tsoron Allah. Faɗan da kuke yi faɗa ne ba faɗa na addini ba, faɗan ta'assubanci ne, faɗan da idan kuka mutu kuna yin sa dukkaninku ana ji muku tsoron tafiya wuta, kuma wanda Allah madaukakin sarki ya tanada ga wa'anda waquduhan nas wal hijara. Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, man hamala alaina silaha falaysa minna, duk wanda ya ɗauki makami akan mu bai tare da mu. Akwai kabilu guda biyu wanda wasu daga cikin malamai suke tsoron yi musu nasiha a ƙasar Ghana. Wannan kabilan ita ce kabilan Manfosi da kabilan Kusasi. Sun ɗauki shekara da shekaru suna faɗa na kabilanci, dukkaninsu musulmai ne. Abinda zai baka mamaki shine kuma suna magana da yaren Hausa. Tsakaninsu da Nijar babu nisa, wanda an ɗebi shekara da shekaru ana yaƙi. Ita wannan ƙabila ta Kusasi a da ita take gudanar da mulki. Sun yi mulki a baya kusan sarakuna 14 waɗanda suka mutu a cikinsu. Kwame Nkrumah da ya zo, wato wannan ɗaya daga cikin masu yaƙi da ƙoƙarin ƙwato wa Afirka 'yancinta, wanda ya mutu a baya, ɗan ƙasar Ghana kenan. Shi ya zo ya mai da wannan mulki ta koma kan Manfosi. Su wayannan Manfosi su suke ƙoƙarin rigima da yaƙi da ya kaure tsakaninsu da wayannan 'yan Kusasi ɗin, hatta kai ma matakin zaman garin yana neman ya fi ƙarfin wasu. Haka kawai idan ka zo ka yi magana, ɗan ƙabilan wane zai iya zuwa ya zo ya kashe ka. Kai kana iya hijira ka bar can yankin ka dawo wani gari daga cikin garuruwa, ko Accra ko Kumasi ko Tamale, su wani daga cikin wancan kabilan ya ɗauko makami ya zo ya kashe ka a wajen. Kuma malaman suna kallo. Me dalili? Saboda ba ana jin tsoron kar a yi magana kai ma a biyo ka a zuwa mene. To kaga dole, kaga malamai ba su tsaya akan daurin da ya kamata su zauna akan sa ba. So saboda haka ya kamata ku sani wannan faɗan da kuke na kabilanci, wallahi ba faɗa ba ne da yake da alaka da addini ba. Ya kamata ku san wannan. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi gargaɗi, gargaɗi wadda take mai girman gaske akan masu faɗan kabilanci. Ku ji, akwai hadisi ingantacce wanda Imamu Muslim ya rawaito, wanda yake ba da labari akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana da yake faɗa akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ɗaya daga cikin sahabbansa sun samu saɓani, mutanen Makka ne, mutanen Makka da Madina, wanda suka samu saɓani a tsakaninsu, sai ya kasance ɗaya daga cikin mutanen garin Makka sai yadda ki bayan ɗaya daga cikin mutanen garin Madina, sai faɗa yayi ƙoƙarin ya haure tsakanin al-Ansar wal madha wal muhajirun, sai rigima yake ƙoƙarin kaurewa a tsakaninsu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambaya, yake ce musu, ma balu da'awal jahiliya, me ya hada ku da da'awa irin ta jahilci, da'awa irin ta jahiliya na farko? Sai a'a, ai wani ne daga cikin mutanen garin Makka muhajir ya zo ya daki ba an sare dan ina, dan garin Madina. Shine ya ce shine kuke ƙoƙarin ku ɗauki makami akan haka? Yace da'uha fa innaha muntina. Manzo Allah ya ce ku batta, babu shakka tana wari tana doyi, ita ce mene? Ta asubanci. Saboda musulmai ƴan uwan juna ne, ba sa faɗa da junansu. Ku sani duk mutumin da ya rasa rayuwarsa a ƙarƙashin jagorancin ɗaya daga cikin shugabannin nan waɗanda suke ƙasar Ghana, waɗanda suke Buko, daga cikin ƙabilan Manfosi wanda ake kiransu da suna Manfusawa, da Kusasi waɗanda ake kiransu da suna Kusasawa, to babu shakka ku sani wallahi tallahi duk abin da yake faruwa ko waɗannan shugabanni, in ba ku tashi kuka ɗauki mataki ba wajen daƙile rayukan al'umman da ake kashewa bisa banza akan faɗa kawai na ƙabilanci, to za ku je gaban Allah kuma za ku amsa.
Kuma duk wanda ya mutu akan wannan, kusan yayi tafiyan jaki akan bola sosai ƙwarai da gaske. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce idan ka yi yaki akan sa zaka samu lada, to shine yaƙin da ka yi shi saboda Allah, amma ba yaƙin da kai domin kabilanci ba. Jundub bin Abdullahi al-Bajali ya rawaito hadisi da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qutila tahta rayatin immiyatin, ya ce dukkanin wanda aka kashe shi ƙarƙashin tuta na fada na ta'assubanci, fada na kabilanci, kabilan Sanfosawa da Kusasawa suka kaure da fada, ka zo ka shiga a matsayinka na matashi, kai noma, wai saboda lalacewa da aka samu matashi a wancan garin zai yi noma, ya ɗauki abin nomansa ya sayar, sai ya je ya sayi makami dan ɗan uwansa musulmi. Wannan masifa ne wannan. To manzo Allah ya ce duk wanda ya kuskura ya shiga irin wannan yaƙin, ana yi yaƙin kabilanci, sai ka je ka rasa rayuwarka, ko ka zo kake kira yad'u asabiyatan, ko kake kira irin na asabiya, ƴan kabilan Kusasawa, ƴan kabilan Manfasawa, mu ne ƴan kaza, saboda haka in ba a ba mu mulki ba za mu kashe kowa. Subhanallah. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce au yansuru asabiyatan, ko kuma ya zo ya taimaki kabilarsa, danginsa, su kadai ne kuma musulmai ne dukanku. To babu shakka ka sani fa qitlatun jahiliya, wallahi tallahi kai mutuwa irin na jahiliya, kai mutuwa irin na jahiliya. Saboda an kashe ka, an kashe banza. Yawa, saboda haka babu laifi idan an zo za a maka sallah aka ce wane ya rasu, sai muka ce Allah jikan musulmi, ba mu yi laifi ba. In kana cikin su shikenan, in baka cikin su kuma can. Yawa, ai kamar mutumin da aka zo ne aka ce ya mutu a wajen zagagari, sai mu ce mene? Allah jikan musulmi, ina cikin su, in bayi cikin su fa. Shine magana malam. So saboda haka kaga kenan wajibi ne gaskiya malaman gane sako zuwa gare su, ya kamata ku ji tsoron Allah. Wannan fada da ta ɗauki shekara da shekaru ake yin ta, akwai aiki da daurun da malamai za su iya taka rawa a kai wanda gwamnati da kanta ba za ta iya taka ɗinsa ba. Dole ne ku tashi ku gaya ma mutanen nan faɗan da suke faɗa ne na jahilci, kuma duk wanda ya mutu ya mutuwan jahiliya. Manzo Allah ya faɗa, laysa minna man hamala silah fa laysa minna, man hamala alaina silaha fa laysa minna. Duk wanda ya ɗauki makami akan mu to bai tare da mu. Imam Nawawi ya ce ai laysa minna fil millati islam, bai tare da mu akan mene? Akan musulunci. Saboda musulunci addini na ukhuwa, addini ne wanda yake gwada soyayya a tsakanin wato ainihin ƴan uwan juna. Mu so junan mu akan gaskiya, mu tsayu akan gaskiya, mu tsaya da amana. Wannan shine abin da ya kamata. Saboda haka faɗan kabilanci faɗa ne wanda yake na jahilci, kuma muna muku nasiha da ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. In ba haka ba to muna ji muku tsoron lahiranku. Allah madaukakin sarki ya daidaita tsakaninsu, kuma Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kawo ƙarshen wannan matsala. Saboda haka a nan wajen da malam yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu an uqatila nas, ce an mun umarni da in yaƙi mutane hatta yashhadu Allah ilaha illallah, har sai sun shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, su yadda annabi Muhammad manzon Allah ne. To kaga kenan annabi Muhammad shi bawan Allah ne, shi annabi Muhammad ba bautansa ake yi ba. Saboda mun ji wani bera a garin nan, mai lasa ya fito yana cewa ai wai ya danna karatun malam ne, ya ce wai yana tafiya ne sai ya ga karatun malam yana cewa ai wajibi ne a raba tsakanin Allah da wa da manzon Allah, saboda manzon Allah ya rasu amma kuma shi Allah baya mutuwa. A to ai dama karatu ne na masu tauhidi, zindiki bayi ganewa. Ai duk yadda kai ka gane ba za ka iya ganewa ba. Me dalili? Saboda kai zindiki ne. Yawa, idan kaga ka gane wannan karatun to tauhidi yana nan a kirjinka, kuma aqida yana gaban goshinka. Amma idan baka da tauhidi ba yanda zaka ka gane wannan karatun, saboda karatu ne ba na mushrikai ba. Yawa, karatu ne waɗanda ba su yarda Tijjani Allah ba ne, waɗanda ba su neman taimakon Inyasi, ba sa neman taimakon Tijjani, ba sa neman taimakon Abdulkadiri. Idan sun shiga cikin fitina ba sa neman taimakon manzon Allah, taimakon Allah kadai suke nema, shine iyyaka na abudu. Wannan karatun na muwahhiduna ne, ba na mushrikuna ba ne ba. Ba za ka gane ba. Wannan kenan. Saboda haka malam ya ce wa awwalu wajibin alal mukallaf.
Farkon abin da yake wajibi akan kowane baligi shine shahadatu Allah ilaha illallah, cewa ka shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, wal amalu biha, in ka shaida kuma kai aiki da wannan. Wajibi ne idan ka shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, to idan aka taba Allah dole ranka ya ɓaci. Idan ka ji mutum an zage shi ko an zagi kabilansa ko an zagi iyalinsa, ransa ya ɓaci, amma an zagi Allah ransa bai ɓaci ba, da cewa wai ko ku zo kuna ta kumfan baki. Ah, dan me ba za mu yi kumfan baki ba? Tarbiya ne, kowa da irin nashi. Kai sai idan an zagi kungiyanka kake jin zafi, mu kuma idan aka zagi Allah ne jijiyan wuyan mu yake tashi. Saboda hakan kana neman tashin hankali da mu, to ka taba Allah. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba sassauci ba a lokacin da ya ga an taba Allah. Anas bin Malik yake faɗa, ce na zauna da manzon Allah tsawon shekaru ina masa hidima, tun da nake da shi bai taɓa ce mun dan me yasa kai kaza ba a lokacin da naje na aikata shi. Yace kuma ban taɓa aikata wani abu ya ce mun dan me yasa ka aikata ba. Yace amma idan kana so ka ga idanun manzon Allah yayi ja, to ka taɓa Allah, ka taɓa Allah, ka taɓa Allah. To saboda haka baka zama cikakken mumini sai idan an taba Allah ranka ya ɓaci. An gane wannan? To wannan abun karatu ne wanda rubabbu ƴan maja ba fa za su gane ba, ba sa ganewa su, a ba za su gane ba. Wannan ba karatun su ba ne. Sai ka ji mutum ya zo yana gwada maka ai cewa ku zo ku haɗu da wani da ku da ƴan ɗariƙa. Ai har yana magana akan cewa wai idan in ka ga musulmi Ahlus sunna ko wanda yake indimami zuwa ga ƙungiyar izala yana zagin ɗan ɗariƙa, wai yana bayani ne kawai akan wata kasuwanci ne, wai kasuwanci ne a wajensa. Ku bari ɗan haska muku mu ji kafin mu warware shi. Eh, kasan mutane shine a ya kamata mu warware shi wannan kasuwanci. Kai da kake ɗauka addini kasuwanci ne a wajenka. Mu addini ba abun wasa ba ne a wajenmu, shi yasa ba wani wanda za mu haɗu da shi har abada. Babu haɗuwa tsakanin mu da wani har abada, insha Allah. Har abada babu mu babu kai. Yawa, bari ku ji wani bugegge ne ta nan anguwan su, ta garin su Malam Abdurrahman ya fito. Ya bari ku ji maganarsa sai mu warware shi. Eh.
Ɗariƙa ya zo ya ce ma 'yan izala kafirai ne, ƙarya yake. Wani ɗan izala ya zo ya ce ma 'yan ɗariƙa kafirai ne, ƙarya yake, ƙaryar su ta sha ƙarya.
Ba ji.
Ƙarya ce, siyasa ce.
Ƙarya ce, siyasa ce yake faɗa.
Da biyan buƙatu. Kuma wannan in kana yin sa shine burgewa. Ɗan ɗariƙar da yake kafirta 'yan izala ya fi kowa farin jini a wajen 'yan ɗariƙu saboda masifar da aka saka Ɗan izalar da yake 'yan ɗariƙu da sauran musulmi.
Wannan ne yake yi? Wani? Okay, wannan? Na. Eh, to bari mu ɗan mai da shi baya kaɗan.
Jini a izalar faɗi kullum ina faɗi. Wai wani ɗan ɗariƙa ya zo ya ce ma 'yan izala kafirai ne, ƙarya yake.
Kaji.
Wani ɗan izala ya zo ya ce ma 'yan ɗariƙa kafirai ne, ƙarya yake, ƙaryar su ta sha ƙarya. Ƙarya ce, siyasa ce ta ƙungiyanci da raba kan mutane da biyan buƙatu. Kuma wannan in kana yin sa shine burgewa. Ɗan ɗariƙar da yake kafirta 'yan izala ya fi kowa farin jini a wajen 'yan ɗariƙu saboda masifar da aka saka mana a zukatanmu. Ɗan izalar da yake kafirta 'yan ɗariƙu da sauran musulmi ya fi kowa farin jini a izalar saboda abin da aka riga aka gina mu akai, amma ƙarya ce. In ka duba mu a aikace, wannan ɗin aikin mu ya nuna ƙarya ne. Wanne ɗan izala ne ka taɓa gani?
Okay, ya faɗi abin da muke so mu ji. Kun ji? Kun ji maganarsa? Wallahi wannan maganan ba ta da alaka da hankali. Ballantana ilimi. Wai magana yake akan cewa duk wani ɗan izala ko Ahlus sunna da kaji yana zagin ɗan ɗariƙa, ƙarya ce. Duk wani ɗan ɗariƙan da kaji na zagin ɗan izala, shi ma ƙarya yake, wai kasuwanci ne. Wai ƙarya ne. Kai ne dai maƙaryaci. Audu na Potiskum. Bugegge. Kai ne dai maƙaryaci. Kai ne maƙaryaci. Baka san addini ba. Na rasa a ina ka je ka karanci addini ne. A ina waye karanta da kai, su waye malamanka? Ga ƙarya, ga yaudara. Kai kada ka ɗauki addini kasuwanci ne kai a wajenka. Shi ne kake sa tsammanin za mu haɗu. Wai batu yake akan cewa idan dai gaskiya ne, me yasa idan ɗan ɗariƙa na da ɗan izala, idan ya mutu ɗan izalan ko ahalus sunnan sai ya gajiwa ɗan ɗariƙa? Da Allah ka je wani wauta, ka ji hauka, dan Allah. Dan Allah ka ji hauka. To ga tambaya zuwa wajenka. Ƙur'ani da ya sauka, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, Abdullahi shugaban wa? Wanda Allah madaukakin sarki ya ce a bashi sai ya je lahira.
Da aka zo za a masa sallah, mai Qur'ani ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala. Sai Allah ya ce me? Innahum kafaru billahi wa bi rasulihi wa matu wa hum fasiquna. Haka ne? Dan Allah, lokacin da Abdullahi bin Ubay bin Salul yana da yaro ko bai da shi? Shin ɗansa bai zo ya samu manzon Allah ya ce masa ya bashi riga wanda za a je a lulluɓe shi da shi ba? Lokacin da ya mutu, manzon Allah ya ce kar a ba da gazansa wa ɗansa? Kai bugegge, waye malaminka? Waye karantar da kai? Su waye suka karantar da kai sunna? Kai addini kasuwanci ne a wajenka? To mu addini ba kasuwanci ba ne a wajenmu. Mu addini aqida ne, kuma akan wannan muke so mu mutu. Saboda haka addini ba abun wasa ba ne ba. Addini kasuwanci ne ko a wajen ku? To mu ba kasuwanci ba ne a wajen mu. Mu abin da muka ɗauka addini, inna dina inda Allahi al-islam, inna dina inda Allahi al-islam. Munafukai da yawa waɗanda suke da kufurul i'tiqadi ma sun zauna gaban manzon Allah, amma da suka mutu manzon Allah bai ce ƴaƴansu da matansu ba za su shiga dan su ba. Allah ya ce min hawlakum min al-arabi munafiqun wa min ahli al-madina maradu ala an-nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'adhibuhum marratayn thumma yuraduna ila azabin azim. Allah madaukakin sarki haka ya faɗa, amma an ce idan sun mutu kada a ci gadon su. Manzo Allah sallallahu alaihi bai faɗa wa sirruhu ba, yace masa a gaba na cikin waɗanda suke zama a gaba na akwai mutum 12 munafukai ne. Sai manzo Allah ce idan waɗannan munafukan masu kufurul itikadi idan sun mutu kar a ci gadon su. Waye malaminka? Waye karantar da kai? Waye karantar da kai? Mu da.